To wani zai ce, me yasa to America lokacin Abacha za ta sa bom, wai niyyarta ta ce Abacha ya gaza, bai iya kare Najeriya ba, don su samu uzuri su ma su shigo su ce a shigo da sojoji. Abacha na tafiya sun shigo ƙasar nan, har Minister of Defense suke, ba mai shiga ko officers ɗinmu. Sannan abin nan da suka yi jiya, ba abin da officers ɗinmu ba za su iya ba. Muna da jiragen yaƙin da za su iya jefa bom inda suka jefa, muna da su. Muna da commandos wanda za su iya jefa su da parachute. Ba ka zama officer ma yanzu sai ka iya parachuting. Ba abin da ba za mu iya ba na kare kanmu daga wannan al'amarin, ba abin da ba za mu iya ba. Me yasa sai sun kutsa kansu, sun ba kansu izinin cewa duk lokacin da suke so, duk lokacin da suke so za su kashe wanda suke so su kashe? Abu ne mai sauƙi, su tuhume ka, su zama alƙali, su yanke maka hukunci, kuma su kashe ka. Abin da ake ciki yau kenan a Najeriya, ba mu da 'yanci. Saboda haka ba mai iya kuɓutar da mu daga wannan abun sai Allah, sai ku kuma mumunai. Mumunai na ce, ku tsaya mu ga cewa wannan abun Allah bai bashi kafuwa ba cikin wannan ƙasa. Kuma muna kiran gwamnati ta yi sauri ta yanke alaƙa da wayannan mutanen, kuma ta Amerika ta fito ta kuma cire wannan tsoratarwa da ta yi wa Najeriya za ta kawo hari, ta fito haka ta faɗa fili. In ba haka ba, ai mun san hanyar da ake canza gwamnati ta ƙuri'a, ko ba haka ba? Saboda haka ku haɗa kanku, gwamnati ta yi abin da kuke so. In an zaɓi gwamnati tana yin abin da kuke so ne, ba kuna yin abin da take so ba. Kusan wannan mun zaɓe su ne don su yi muna me? Ba mun zaɓe su ba ne don mu yi musu me aiki. Amma sai da haɗin kai. Amma mun ce mun shiru, shikenan an galaba mu. Daman suna so ne farrik tasud, ka raba al'umma sai ka mulke su, su raba musulmi da kirista su mallake mu, kamar yadda suka raba Sudan. Da suka raba Sudan ɗin, arewan ta samu zaman lafiya? A'a, sun raba kanta. Sudan fama da ake yi. In suna tausayin ɗan adam, ba Sudan ne ma ya kamata a je a raba faɗa ba? Amma sai gashi yanzu muna zaune lafiya da wayannan kiristoci. Shi kuma maganan faɗan 'yan daji da makiyaya da wannan wata magana ce daban. Shi ma duk lokacin da aka yi ƙoƙarin a samo a shawo kan matsalan, sai ka ji wani can shaidani ya fito, a'a, ba za mu yadda ba, sai dai a kashe su. To wurin a kashe su, su ma sai dai su kashe ka, a dinga zubar da me shine suke so. Saboda haka muna kira gwamnati ta ɗauki mataki mai tsanani game da wannan al'amari. Ba za mu yadda Amerika koyaushe ta ga dama kawai ta jefa bom cikin Najeriya ba akan wai ta zo kare Kirista, mu musulmi kuma ta inka tsangwaman mu, ta ce muna shari'ar mu, ta ce muna daular mu ta musulunci, sannan wai mu sake baki. Sannan kuma wanda aka yi amfani da ƙabilanci ake so a raba mu, ba za su ci nasara ba insha Allah. Kuma wallahi wanda ya mutu a ƙabilanci ya mutu mushe, ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, addinin shi ya ɓaci. Domin addinin nan ba ya zo ne don ya taimaka wata ƙabila kan wata ƙabila ba. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka muna kiran jama'a duka musulmi ƙasa a haɗa kai, manyan mu su fito su yi magana. Sannan kuma an ce ba a fafe gora ranar me? Ranar tafiya.
Tun yanzu Musulmi 'yan Arewa, ku fara neman shugabannin da za su tsaya su kare mutuncin ƙasanmu, su kare mutuncin addininmu, kuma su haɗa ƙasa. Amma ba zai mu zauna haka ba kawai su ƙage ƙarya a kanmu, maƙaryata ne. Waye a cikinku za a ba shi Ƙur'ani a ce wannan Mr. Trump ɗin nan ba maƙaryaci ba ne, ya rantse ce wallahi mai gaskiya ne? Akwai wani a cikinku? Sai za ka kira maƙaryaci baya kana murna, maƙiyin Allah da manzon shi. Musulman da ke zaman lafiya a America, masu bin dokar America Constitution, suna zaune lafiya, suna ba da harajin su, yanzu su ya tsangwama. Musulmai a gabanku baya son su, yana so ya kore su. Yana saba ma musulmai a America, sannan shigo ƙasanmu ya nuna muna ɓangaranci cewa shi ya zo ma Kirista. Wai haka kai wai musulmi kuma kana wai ma Annabi ta'a, wai ka ce wai aya kai kana farin ciki wannan mutumin ya zo. Don me? Don ‘yan ta'adda. ‘Yan ta'addan nan shi ya yi su, in ba shi ya yi su ba kuma shi ya ba su makamai. Shi ɗin me yasa yake yin haka? Domin ka yadda ya kawo nashi sojojin ka magani. Dama abin da yake so ƙasar yake so, ba ruwan shi da Kiristanci, ba ruwan shi da zubar da jinin mutane. Abin da yake so ƙasa da arzikin ƙasa, ita kawai yake so. Saboda haka sai su yi amfani da wannan ƙarya su kawo maka matsala, su ce muke da maganinta, sai ka ba su wuri. Sannan kuma in sun zo wuri ba a taɓa lallashin su tafi ba sai da tsiya. Saboda haka ku ci gaba da roƙon Allah, ku haɗa kanku, ku yi abin da Allah yake so ku yi. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.